Turƙashi, rikici ya ɓarke tsakanin Basira Ɗantata da ma'aikatanta. Ɗan Sarkin Kilishi ya ragargaji gwamnan Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma babbar 'yar kasuwa, wato Basira Ɗantata, ta fito a yau inda take bayyana abin da ya faru da ita da ita kuma da ma'aikatanta, bayan da dai ma'aikatan nata suka nemi da a ba su hutu a lokacin 1 October, wato lokacin Independent kenan. To daga nan ne fa ma'aikatanta suka fara bijire mata, inda suke nuna fa su gaskiya fa dole sai sun je wannan hutu. To aka haka ne dai har ta kai ta kawo fa ta nemi da za ta kori wasu ma'aikatan nata. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Story time. Wani abu ne ya faru, abin mamaki, abin kaico, abin dariya. Ana ta Najeriya ta cika shekara 60 da nawa ne da samun 'yancin kai. Najeriya ta cika shekara 60 da 'yan kai da samun 'yancin kai. Ina zaune na ga yau kwana 2 sai ɗaya daga cikin staff ɗina ya kira, ya yi min message, zan ɗora muku chatting ɗin ku gani. Sai yake yi min magana, ya ce bayan ya yi sallama yake ce min, a ranki shi daɗe, maganar hutu ban ji an ce mu zauna a gida mu huta ba. Irin da min da ya bayani cewa bai gani a cikin tsarin aikinsa cewa akwai hutun Independence Day ba, kaza kaza. Abin da zai ba ku mamaki shine kawai sai na ji kalmar kamar wata sabuwa, sai na ce independence na me? Saboda ni gaba ɗaya na manta cewa wai Najeriya, har ga Allah gani nake bai kamata ma Najeriya ta sa kanta a layin masu yin wani abu wai shi wai murna wai Independence Day ba. Har yau mulkan mu ake yi, har yau abin da wasu ƙasashen suke so shi muke yi. Shin menene bambanci? Hasali ma wayannan ƙasashen shugaban da suke so shi yake hawa yi mulki. Yadda suke so a tsara mulkin haka ake tsara shi. Shin na rasa menene ma samun 'yancin da muka yi? Bambanci ɗaya ne na samun lokacin rashin 'yancin da yanzu, wannan kora bayin da ake yi. Yanzu ma ai duk kusan a koran ake. A yau mu da muke harkokin nan na travel da sauran abubuwa, in kuka ga wani list ɗin na fitar wasu, za ku ga kamar local government ne guda zai tashi. To ban ga wani bambanci ba. Kawai bambancin ba a sa bulala ana duka, ba a ɗaura mutum da sarƙoƙi da menene. So amma ban ga wani bambanci ba. Bari in saka muku wannan ɗin ku gani, sannan kuma ina jiran ku a comment section. Idan akwai wani abu wanda yake a matsayin samun 'yancin kai da muka samu, da ni dai ban gan shi ba har yau. An kawo mana abubuwa na ci gaba, amma wanda hakan juya ma ake yi. Ga magana ta taki ma, ana ƙoƙarin a kawo mana irin takin da ake so mu fara amfani da shi. Wanda idan muka yi amfani da wannan takin, sai idan aka shuka a ƙasa, an ce sai ƙasa ta shekara 30 sannan ba a yi shuka ba, sannan za mu iya shuka namu na gargajiya. Da zarar mun fara wannan shikenan, abincinmu ma ya zama duk a bar shi ma in za a samu ci gaba da wadata abincin da sauƙi. Idan ba wata hanya ce da za a yi ta zuwa a ɗebi albarkacin ƙasarmu da sauransu ba, ya kamata wato talakawa mu farka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ɗan Sarkin Kilishi ya ragargaji gwamnan Kano bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa a fannin APC na jihar Kano ya fito a fusace, inda ya fito yake magana akan cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf bai san mulki ba kuma bai san yadda zai tafiyar da mulkin jihar Kano ba, cewarsa. To akan wannan kalamai fa da yayi ne fa wasu 'yan comment section har suka fara zagin sa.
Musamman ma 'yan jihar Kano, inda suke magana akan cewar fa gaskiya ɗan sarkin Kilishi bai kamata ya fito wannan kalamai ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina sake jaddada muku cewa gwamna bai iya ba, gwamna lana ne, gwamna ɗan koyo ne, har yanzu gwamna bai iya ba kuma bai san bai iya ba, kuma ya kasa zama a koya masa dan ya iya. Abin da muke gaya muku shine, shugaban ƙasar Najeriya ya ba da umarni kar a yi wannan bikin faretin, saboda abin da ke gaban shugaban ƙasa yanzu ba bikin taron fareti ba ne ba. Ƙoƙarin magance matsaltsalu na rashin tsaro da suke addabar ƙasar nan ne, wanda alhamdulillahi shugaban ƙasa cikin jajircewarsa da kishinsa da taimakon waɗannan jami'an tsaron ana ta samun ci gaba ta fannin samar da zaman lafiya da samar da tsaron ƙasar nan. Saboda haka irin yanayi irin wannan babu abin da ya kamaci gwamnoni, ciki har da gwamnan jihar Kano, da su bawa wato mai girma shugaban ƙasa haɗin kai da gudunmawa wajen tabbatar da cewa ƙoƙarin da shugaban ƙasa yake yi ya kammala yadda ake buƙata. Domin jihar Kano tana ɗaya daga cikin jihohin da ake fama da matsalar shaye-shaye, matsalar faɗan daba, matsalar sara suka, matsalar ƙwaya, babu irin matsalar da bata addabi al'umma ba na irin waɗannan ƙazamammun al'amuran a jihar Kano. Abin da ya kamata gwamna ya mai da hankali a kai shine kyautata alaƙarsa da jami'an tsaro na 'yan sanda a jihar Kano. Abin da gwamna ya kamata ya mai da hankali shine tabbatar da zaman lafiya, tabbatar da daƙile ƙwacen waya, tabbatar da daƙile faɗan daba a jihar Kano. Wanda wannan ba zai faru ba sai gwamna ya zama mai kishi, sai gwamna ya san aikinsa, sai gwamna ya san me yake yi, sai gwamna ya san abin da ya kamata ya yi, sai kuma gwamna ya zama mai kishin al'ummar jihar Kano. Sannan sai ya haɗa kai da jami'an tsaro, sannan sai a tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Amma ku tuna, mu wannan kwamishinan na 'yan sanda da gwamna yake magana cewa a cire shi, matuƙar mu al'ummar jihar Kano ake wa mulki, to muna sanar da mai girma shugaban ƙasar Najeriya, wallahi mu wannan kwamishinan na 'yan sanda ya fiye mana gwamnan Kano so dubu. Domin duk da irin takun saƙar da gwamnan ke yi da shi, kwamishinan 'yan sanda bai kalli wannan ba, domin ya san cewa ba aikinsa yake ba, ya sa aikinsa da kishin aikinsa a gaba wajen kyautata wato zaman lafiya da tsaron al'ummar jihar Kano. Yanzu akwai wanda ya kamata mu jinjina wa irin wannan kwamishinan na 'yan sanda, duk abin da ake buƙata yayi, ka cika gwarzo wallahi. Ka duba kullun yadda hukumar 'yan sanda take tiritiri a cikin jihar nan tamu. Lungu da sako duk inda ka wuce za ga 'yan sanda musamman da daddare suna ƙoƙarin samar da tsaro da zaman lafiya a faɗin jihar Kano. Yanzu wannan da yake mana wannan ƙoƙarin zaka ce a ɗauke mana, to a kawo mana wa za a kawo? Ko matsalan ma ɗan sanda ba ƙarƙashin gwamnatin jiha yake ba, balantana ka ce kai zaka naɗa naka sabon CP ɗin. Saboda haka mu wannan kwamishinan 'yan sanda yayi. Ka duba yanzu abun kunya, an ɗauko wani a gefen gwamna an ce ma ɗan karota ne wannan. Ka duba yadda yake dukun dukun ƙazan ƙazan saboda Allah, wai shi ne a gefen gwamna saboda ya zama dole sai kun yi faretin da aka ce kar a yi kuma. Wannan faretin kuma shugaban ƙasa ya gaya muku cin kuɗi yake yi, domin bil ɗin da kuka tura shugaban ƙasa biliyan 14 huɗu kowace jiha, ya ce wannan ba zai yiwu ba. Saboda matsin tattalin arziki da ƙasa ke ciki, ya za a ɗauki biliyan 14 kawai a baku saboda za ku bikin fareti? Da me zai amfana talakan Kano? Da me zai amfana talakan Najeriya? Wanda yake ƙara tabbatar da zargin da al'umma suke cewa gwamnonin jihohi ku ne babbar matsalar al'umma. Sai dai mu ce Allah ya sawaƙe, amma muna mai tabbatar maka gwamna lana ne kai wanda ya kamata a buɗe maka aji ka je ka zauna domin a koya maka yadda ake zama da jami'an tsaro lafiya, yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati domin tabbatar da shugabanci nagartacce.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanun su. Kun ga yadda Basira Ɗantata ta yi bayanin yadda ta gudanar da ma'aikatanta bayan da ta ce ba za a tafi hutun 1 October ba, inda kuma kowa dai ya sani kaf Najeriya an tafi hutun nan, amma ita ma'aikatanta ba ta ce ba za su tafi ba.
Domin kuwa akwai wasu ayyuka da suke gudanarwa a kamfanin. To akan hakan ne dai har rikici ya so ya ɓarke ita da ma'aikatan nata, inda wasu suke bijire mata, inda suke cewa su fa dole sai sun tafi wannan hutu. Daga ƙarshe dai sai da dai ta rabu da su suka je wannan hutu, amma dai ita a sarranta fa bata so su je wannan hutu ba, domin akwai ayyukan da za su gudanar a wannan kamfani. Sannan kun ga yadda ɗan sarkin Kilishi ya fito ya ragargaji gwamnan jihar Kano, inda har ta kai ta kawo fa yake magana akan cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf fa bai san yadda zai tafiyar da mulkin jihar Kano ba, sannan kuma ba shi da ilimin tafiyar da jihar Kano ko kuma dai tafiyar da mulkin jihar Kano. Masu sauraron mu, sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.